Matakin da muka ɗauka a matsayinmu na ƙungiya, za mu rufe kasuwa ba saye ba saidawa domin mutane su fahimci mu ma abun yana damun mu. A dala a halin yanzu farashin gwamnati 888 farashin gwamnati. A parallel market, a kasuwar bayan fage 1,520. Kaga bambanci kusan naira 600. Sunana Alhaji Abdullahi Abubakar Dauran, shugaban 'yan canji na Zone 4 Abuja. Crypto akwai yana da fannona har guda biyu. Akwai wani wanda website nasu shine Binance da kuma Aboki. To waɗannan kullum su suke ba da farashi wanda baka ma san inda suke ba. Su ba su underground, amma za su faɗi farashi kuma 'yan Najeriya shi suke bi. Yanzu a jiya sai ka sa naira miliyan 15 ka sai dala 10,000. Da naira abin da za a baka dala 30,000 da wani abu, ko zan ce maka kusan dala 40,000 za ka samu. Jarin mu yanzu shine yake lalacewa a kasuwa. In ana so ɗan Najeriya ya samu sauƙi, wannan crypto ɗin, Binance ɗin nan, gwamnati ta taimaka. Wannan Binance yana so ya lalata Najeriya gaba ɗaya, don babu wata matsala da an daga Najeriya yanzu irin wannan Binance crypto ɗin nan. To, abin da ke faruwa, idan yau kowa yana da waya a gidan shi, ka yi googling a wayarka, ka ga abin da shi wannan Binance ko Aboki ya faɗi. In ka zo kasuwa da ɗan canji ya ce maka ai dala ta gwamnati 800 bata ma kai 1,000 ba, kai abin da za ka sayi 900, sai ce a'a. Ai sai ya buɗe maka wayar shi, sai ya ce maka gashi abin da an kasa a Binance. In ba za ka sayi ba, ba zai saida ba. To a ƙungiyance iyakacin mu mu kira mambobin mu, amma ka san ba mu da iko da wannan website na kowane na duniya, don ba za mu iya tare shi ba, ba za mu iya hana shi ba, mutane su gani. Wallahi babu wani ɗan canji da yake jin daɗin wannan abu. Ko da mutane suna ganin 'yan canji sun samu kuɗi, to dole dai mu je kasuwa ne kuma mu sau abin da za mu kama iyalinmu. Dukan mu a Najeriya muke. Don hakan ga muke kira ga gwamnati, wannan abu taimaki mutanen Najeriya su shiga cikin wannan abu domin mutanen Najeriya su samu sauƙi.